Wallahi nafsi nafsi nake yi, Allah nake so in gama lafiya. Saboda haka ba ina yi in da gaske nake Allah ya sani, in ba da gaske nake ba ma Allah ya sani. Kuma shine wannan dalilin da ma ya sa nace zan zo yau nan dan yi magana. Ba zan yi wata magana a ɓoye ba. Allah ya bani damar duk wani mai mulki in je in gaya masa gaskiya ga ni gashi. Na je na yi. Da ba zan iya ba, Allah ya bani damar in ga wanda za su iya ganin su su gaya musu, su ma mun yi. In ba zan iya wannan ba ma, shine Allah ya ce to ni in yi adafal iman din, ni in yi imani na kaina. Wannan shine imani ma na ƙarshe wanda ba shi Allah ya fi so ba. To duk uku na Allah ya bani damar ina kuma yi. Saboda haka na mutu ba na regretting. Allah ya samu gama lafiya. Allah ya cika mana da imani. So na ɗauki lokacin ku da yawa na, amma wannan abu da na faɗa nan idan wani bai ji daɗinsa ba a yafe mun, a gafarta mun. Allah ya samu gama lafiya. Assalamu alaikum. Wannan takardu kuma ga kofi. Wannan ita ce kofin. An riga ta mana zan baka kofi. Ga kofin nan za ku ga rate ɗin naira da dala da Deutsche Mark da sterling da komai. Ga kuma wannan ta saman nan ita ce wanda wani wanda ya rubuto mai tsare in ka tuna lokacin 19 wani shekaru wani kamar shekara wajen da yawa ne ina sai da Marsandi lokacin da ke sai mutum motoci, ina sai da ita Marsandi 200 Mercedes, wallahi naira 15,000 nake sayarwa. Kafin sannan ma 10,000 nake, na 8,000 ma na fara sai da ita, na tafi 10,000, ta tafi 15,000, daga 15,000 na daina sayarwa. Idan na kawo a 15,000 ɗin nan, wallahi mutane ba sa siye a 15,000, riba ta sannan ba tafi 2,000 3,000 ba, sai na sayar musu akan farashin farko na 8,000 ko 10,000. Tunda ta ce 15 sai su to na daina. Wajen 1960 da wani abu da na daina. Tractor kuwa da nake kawowa da trailer da tractor da loader da abin haƙan, wallahi naira dubu. Waɗansu kuma suka lokacin da ana ba mu kwangila, akwai state ɗin da za ta bani kamata guda 10,000, wani state 5,000, wani 8,000, wani 2,000. Duk state ɗin a Najeriya ba inda ba na kaiwa. Lokacin da aka yi kushi kuma, lokacin da Sani Abacha ya hau mulki, a sannan sai aka ce sana an ƙara wa naira, an rage mata daraja. Kuma waɗansu suka rubuta, kuma mu muna ana ba mu muna kawo taki akan duk tan gaba ɗaya buhu 13 ne lokacin shine ta 20, bai fi naira 5,000 ba, buhu 20. Amma aka samu wasu suka je wajen saboda ana ba mu 50% na kuɗin, mu kuma mu cika 50% mu kawo, sannan a biya mu sai mun kai kuma a cika mana 50%. Waɗansu suka rubuta wa Sani Abacha, wasu za su iya kawowa ba a ba su ko a ba ma 50% advance ɗin da ake ba ka a baya su za su iya kawo. Shikenan mun kawo na biyu, an yi lodi na biyu ya taho, Sani Abacha ce ya soke 50%. Saboda haka da kyar muka samu muka ƙarasa muka biya su muka daina kawo. Tun daga nan na ce to shi ma na daina. Kuma takin da muke, ni ne factory ta farko a Najeriya wacce take producing tan wurin 100,000 a shekara. Amma saboda mutane suka ɓata abin suna, sai in ba ma gurɓatawa, da wani Indiya ne ke kawo. Amma da muke zo muna kawo namu, idan mun siyar sai a sayi buhun empty namu, sai a je a gurɓata, a zuba wani iri mara kyau. Saboda haka sai wani state, shi Indiya nan in ya je in an ba shi tan 100,000 misali ya kawo, sai su je su shirya da a ce kai rabi rabi kuma a biya su raba. Aka nemi yi na cewa ba zan yi ba. Da wannan na rufe factory, na sai da factory.
Da na ba na factory na Madobi, zan yi wani a Maiduguri, zan yi wani a Zamfara. Duk na Maiduguri har na soma, shi ma na rufe. Na Zamfara ma machinery suna nan, na sayar da su. Saboda haka ina nuna muku gurɓacewar rayuwa, abubuwa. Wallahi tallahi, duk wani abu da ake yi, rabona da in yi business, in competing da wani a nan ƙasar tun gwamnatin Shagari. Ba na yin gani ne a gine-gine, ni ne number one a ƙasar nan da, amma yanzu ba na yi. Info ni ne number one yanzu, yanzu ba na yi. Saboda haka ba na shakkar wani duk yau in zauna ina ka samu kaza, ba zan iya ba shi ansa ba. Ina da hali na yanzu, ina da gidana a Jidda inda nake a zaune, ina da gidana a Makka, ina da hotel ɗin da muke sauka a Makka, a Madina, ina da gidana a Dubai, ina da gidana a Cairo, ina da gidana a Ingila. Ba na neman izinin kowa, ba kashi kuɗin kowa na saya ba. Saboda haka bana jin komai, bana shakka komai. Ni dai abin da nake fata, Allah ya sa mana imani a zukatanmu, mu duba Allah, mu yi wa al'umma yadda za mu dawo wa da naira darajarta don komai ya zama da arha. Ma'aikacin gwamnati nan yanzu, maimakon a ce za a baka 10,000 ko 100,000 ma yanzu, a yanzu wallahi in aka dawo da naira darajarta aka baka 20,000, wallahi zai ishe ka, zai ishe ka. Akwai wa'anda an babba su kuɗi, suna da kamfanoni, suna yin kaza, suna kaza. Su ma in suka duba Allah, za a da bashin da aka ba mutum an ƙara masa abu, a share, a dawo komai ya zama daidai, don komai ya zama lafiya. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ga tumar sa mana addu'a.